Yanzu za mu shiga cikin darasi na uku wanda yake tattaunawa game da abin da ake kira annakra wal ma'arifa. Annakra kamar ka ce kalmar da take ba ta da al, sannan ta fuskar rubutu kenan. Ta fuskar abin nan kuma ƙa'ida, an aka ce baitun, wani gida wanda ba a san shi ba. Amma aka ce albaitu, wannan al ɗin tana nuna cewa sanannen abu ne wannan abin da ake faɗansa. So kenan abin da ke bambance mana tsakanin nakira da ma'arifa, a rubutu mun gani nakira ba ta da al, sannan ma'arifa tana da al. Sannan za mu duba ƙarshen kowace daga cikin nakira da ma'arifa, sai mu ga cewa a baitun nakira ne, amma za ka ga ya ƙare da wasali guda biyu. Baitun ya ƙare da tanwini, wanda a mu Hausa muke cewa faɗuwar damma. Amma a nan gurin wanda aka sa mishi al, wanda ake kiran shi ma'arifa, shi kuma ba a sa mishi damma ba sai guda ɗaya, wanda wannan ke nuna cewa kenan idan ma'arifa ne ba sai an sa mishi al ba kenan. To kamar da na faɗa, nakira shine suke cewa lafzun ya dullu ala ghairi mu'ayyanin, wani lafazi ne wanda ke nuna wani abu wanda ba ayyana shi ba, ba a san shi ba, ba a nuna sanayya akan shi ba. Amma ma'arifa lafzun ya dullu ala mu'ayyanin, lafazi ne da ke nuna wani abu wanda yake sananne. Misali mu ce ja'a waladun da kuma ja alwaladu. Idan muka duba za mu ga cewa jumlar farko ja'a waladun, wani yaro ya zo wanda ba a mai ba, ba a san shi ba. Amma ka ce ja alwaladu, yaron ya zo wanda an riga an me an san shi. Su kaga wannan shine mizan da ke bambance tsakanin nakra da ma'arifa. To a dai kuma mawa a cikin wannan darasin, bayan malam ya kawo mana bambanci tsakanin nakra wal ma'arifa, abin da yake so ya ja mu zuwa gare shi shine tsara abin da ake kira aljumlal ismiyya, jumlar da ke farawa da suna, wanda ake kiran shi almubtada'u wal khabar. Ya kawo misalai. Daga cikin misalan da ya kawo, ya kawo alƙalamu maksurun. Alƙalamu maksurun. Kaga aka ce alƙalamu maksurun, alƙalamin karyayye ne ko ɓallalle ne wanda an riga an karya shi ko an ɓalla shi ko na makamancin haka. Su kaga wannan kalmar farko ta zo da me? Da al, amma kalma ta biyu bata zo da al ba. Wannan jumla ce ismiya, jumla ce da ta fara da me? Da suna, domin alƙalamu suna ne. To na farkon shine ake kiran shi almubtada'u, wai abin da aka fara magana da shi. Na biyun shine alkhabaru, labarin mubtada. To yanzu kai a karan kanka za ka iya tsarawa kanka irin waɗannan jumlolin. Su ne 'yan ƙananan jumloli da ba su da wahala. Malam ya kawo mana misalin su, ya ce alƙalamu maksurun, alƙalami ɓallalle ne. Albabu maftuhun, ƙofa a buɗe take. Alwaladu jalisun, yaro a zaune yake. Wal mudarrisu waqifun, malami a tsaye yake. Alkitabu jadidun, littafi sabo ne. Wal qalamu qadimun, shi kuma alƙalami tsoho ne. Alhimaru saghirun, jaki ƙarami ne. Wal hisanu kabir, shi kuma doki babba ne. Alkursiyu maksurun, kujerar ɓallalliya ce. Almindilu wasikhun, hankicin ya yi dauɗa. Alma'u baridun, ruwan mai sanyi ne. Alƙamaru jamilun, tauraron abinan watan mai kyau ne. Albaitu qaribun wal masjidu ba'id, gidan kusa yake, masallacin kuma nesa yake. Alhajaru thaqil wal waraqu khafif, dutsen mai nauyi ne, takarda kuma mara nauyi ce. So haka malam ya ta kawo mana su. A dai taƙaice, yayan uwa, mu gane cewa.
A cikin wannan darasin mun fa'idanta da cewa bambanci tsakanin abin da ake kira annakra da ma'arifa. Kalmar da bata da al ita ce nakira, wadda take da al kuma ana kiranta ma'arifa, kuma ana iya haɗa ɗaiɗaikun kalmomin, za su bayar da ma'ana, su bayar da jumla, sai zama ta farko mubtada, na biyu khabar. مشاهدينا الكرام، في هذا الدرس المؤلف يبين لنا مفهوم النكرة والمعرفة، حيث بين بأن النكرة لفظ يدل على غير معين، بينما المعرفة لفظ يدل على معين. والميزة التي تميز بينهما أن النكرة تأتي فارغة من ال، بينما في آخرها تنوين، إما ضمتان أو كسرتان أو فتحتان، والمعرفة يكون فيها ال ولكن في آخرها يكون في حركة واحدة. وكذلك من هذا ندرك بأننا يمكن أن نؤلف جملة اسمية، فنقول مثلا القلم مكسور، فقد ألفنا جملة اسمية وهي جملة بسيطة بإمكان الإنسان أن يستفيد منها في تأليف الجمل باللغة العربية من تلقاء نفسه. أوردها المؤلف هنا جمل كثيرة، الأولى المبتدأ بينما الثانية الخبر. فالمبتدأ يأتي معرفة، بينما الخبر يأتي نكرة بدون ال. بهذا نكون قد وصلنا إلى الشوط الأخير من الدرس، الشرط الأول من الدرس الأول، من الدرس الثالث عفوا، وإن شاء الله سنتابع الشوط الثاني من الدرس الثالث بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عصفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر مع مزار لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته من وجنة من لثم ورد.